Musulunci, assalamu alaikum. Ni a matsayina na Babawa Gidan Boss, na fito wannan takara ne saboda taimaka ku. Ni ba ku ne kusan tambi babu mis yawwa, kuma ni da wanda ya yi wasa da na san wane ne shi, ba na raina shi. Har kullum wani abu da ya ringa ɗan damuna, ni dai har gobe ina nan da wanda na san rekod ɗinsa a dambe. To muna haɗawa da sababbin. To dambe ya zo ya riga ya canja. Yanzu misali kamar a nan ɓangaren mu na kudu, akwai yaran da suke da structure ta dambe, ba su iya damban ba kuma ba su da zuciyar damban. Amma mu muna addu'a Allah ya ba mu wannan kujera, za mu tsaya mu jajirce mu koya musu yadda ake yin wannan wasa. Tunda mu ma ba mun shiga wannan harkar ta kamar ina tunani kamar damban su kalla na kada na gan shi, na ga damban wada Hadeja, na ga dangan Audu Kila, na ga ko wannan Sa'adi Kiwon Nama da yake zuwa, na taba ganin dambansa wanda ya kashe Lawali Mai Bara. Yau aka yi damban Audu Kila yawa Lawali Mai Bara kafa tara, ban are ne Lawali Mai Bara ya kashe Audu Kila. Washe gari wannan Sa'adi Kiwon Nama an taka damban a Cisgadi, ya biyo shi, Sa'adi ya miƙa mai hannu. Ranar nan mun yi tsalle, mun yi murna. To irin wannan rekod ɗin muna da su. Mutum muna ƙananan yara, ba mu fice shekara 10 ba muke a cikin wannan harka. Yanzu gashi Allah ya kai mu wajen shekara 40 da wajen bakwai muna cikin wannan harka. Mu ba ma tunani inda ya zuwa za a yi ta matasa a zo a gwada takara, wallahi ni ba na jin ku. Yawwa, ni ba kuɗe ne usu dan ni ko ruwa ake ba zan shiga rumfa arewawa ba. Yau ko ruwa ake ba zan shiga rumfa arewawa ba. Kwanan zamana a cikin ruwan nan ya bani kashi. To mu irin adawar da muka sani ta da kenan. Amma yanzu abu ya lalace, ba kuɗe ya haɗe da ba'ade, an zo ana wannan, ta ina za a yi damba? Babu zuciya a cikin harka. Ga suna banan mai dankalin tura lokacin kun tsalle ya fara dambe. Ga tabar masu, ga tabar mu arewawa, tabar masu daban, kamar wannan surutu wanda ya fito takarar ciyama, tabar masu daban. Mu ba za mu je can ba, su ba za su zo nan ba. Ba gaba mace wai ta ba a magana ko wannan, kowa ya riƙe ɓangaren sa. Saboda menene dalili? Kullum a ɗamara suke a shirye, suna hanyar malamai, mu ma muna hanyar malamai. Dalilin da yasa ake haka, ba kana su ba ake kamar yanzu ba. An harkar nan ta lalace mana, an zo arewa sun je sun murdo wata masifa, mun rasa yadda za mu yi, sai mu koma gurin iyayenmu. Suna da akwai sa Alhaji Hassan, akwai sa Alhaji Magaji, duk suna nan har gobe, suna nan ba su mutu ba. Su Ado ne ba, su Lawan Kaska, su Bakuri na Yantuwar, duk suna nan ba su mutu ba. Yayyanmu ne wasu kuma iyayenmu ne. In harkar ta shige mana duk gurin su muke zuwa mu kwanta. In tsiyar ta tsiyar ta su muke zuwa gurin a bana can carbi, sai ka kwanta za su daina can carbin. Amma abu ya zo ya lalace. Alhaji Bakude, kana ka zo a je a gyara hanya, a zuba mata kwanta, ka zo a buge ka ji daɗi. Wannan shine rayuwa. Amma yanzu kawai harka ɗaya ruwa kawai, ga mutane a ciki suna ra'ayin abu, amma babu zuciya. Shi kuma ɗan dambe ya zo ya lalace, ya canza. Menene lalace wata ɗan dambe? Lokacin da Jafaru Kura yana da raye, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, akwai wani mutumin arewa wanda ya isa ya zo kudu ya ce ba kowa? Babu shi wallahi. Kuma yanzu arewa wannan da suke a nan, kudawan mu da suke a nan, ɗanan da girman Allah, da Jafaru Kura yana dambe, da wasu tuni da yana raye, da tuni wasu ma sun ba kudu, ba su isa su zauna a kudu ba saboda rashin zuciya. Wallahi sai ya kore su a kuɗin ma baka isa ka zo ka tsaya ba. Amma irin wannan cin kashi da ake mana, tun da an shigo da wannan harkar, in Allah ya da za mu ba da gudunmawa, kuma muna addu'a Allah ya taimake mu. Yanzu arewa ba su fi yawan yadda ba, za mu iya try your best mu ga yadda hanya za ta buɗe mana. Wanda ba su iya ba, mu nuna musu yadda za a yi. Wanda suke da ragowar zuciya su ci gaba da gabatar mana da wasa. Ni bakin bakude ne, ni ne baba a gidan wasu. Gode, assalamu alaikum.